أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3, muna addu'a da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa, ya mana gafaran kurakuranmu. Wannan tashan tamu ta Africa TV 3, Allah ya sanya albarka a cikin wannan tasha. Ma'aikatan wannan tashan Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya biya su da wannan jan ƙoƙarin da suke a ko da yaushe. ‘Yan uwa, muna addu'a a cikin waɗannan kwanakin masu albarka da muke a cikinsu na watan azumin Ramadan, Allah ya ba mu alkhairan da suke a cikin waɗannan kwanaki da mu da ku gabaki ɗayanmu. Ya jama'ar musulmi, ga yanan fa baƙonmu ya fara tafiya. Watan azumin Ramadan ga yanan ya fara mana halin baƙo, ya fara nisa. Yau mun shiga ini na biyar, rana ta biyar ta watan azumin Ramadana na wannan shekara. Yaushe ne muka soma azumin? Kamar jiya muka soma azumin, wai yau gaya har mun samu ini na biyar a cikin watan azumi. Kwanan baya muna kewa sauran wata kaza, sauran sati kaza, sauran kwana kaza. Yau ga Ramadanan nan ya zo, ga yanan kuma har mun fara kewa sauran kwana kaza kuma Ramadana ya tafiyansa. Allahu akbar. Hakan rayuwa take tafiya, hakan kuma lokaci yake tafiya. To mu dage a cikin waɗannan kwanakin masu albarka masu tsada, mu yawaita ayyuka na alkhairai. Mutanen kirki, mutanen ƙwarai, bayin Allah, Allah ya samu daga cikinsu. A cikin watan azumin Ramadana wallahi ba su sakaci ko kaɗan, ba wasa. Dagewa suke wajen neman yardan Allah, dagewa suke wajen aikin alkhairi. Dan uwana, in tambaye ka, in tambaye ki hajiya ma'aifiyata, in tambaye kaina a yau, in ban da azumi da muka ini da shi, kuma menene muka yi ma Allah na aikin alkhairi a cikin wannan watan azumin Ramadan a yau in ini na yau in? Alƙur'ani sura nawa muka karanta? Istighfari nawa muka yi ma Allah a yau? Sadaka nawa muka yi a yau? Mutum nawa muka taimaka ma? Aikin alkhairi ƙwaya nawa muka yi a yau? Aikin ƙwarai, aiki na lada nawa muka yi ne a yau? Jama'a, a rinƙa sara ana diban bakin gatari. Kada a ce ana sara ba a diba bakin gatari. Ga Ramadana nan yana tafiya, ba ma tunani da lissahi menene muka yi aikin alkhairi. Lokaci ya zo ya tafiyansa abunsa, sai ka ga watan Ramadana har ya zo ya wuce, wani ma kamar dai ba watan Ramadana yake a cikin shi ba. Wani a cikin watan azumin ma na Ramadana wallahi kamar ba a cikin Ramadana ba yake. Ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da azumi. Ka samu ɗan musulmi baligi da shi, babba da shi, matashi, amma ka same shi wai baya azumi. In ka tambaye shi wani uzuri ya hana ma azumi, sai ya ke a'a, ni ban iya jimirin yunwa, ni ban saba da yunwa ba da kishirwa. A'a, in zamana ban ci abinci ba tun da asuba sai rana ta faɗi sai da magariba, a wannan yunwa ni bana iya ta. Allah ne ya ce ka yi wannan abun fa. Mutane dukkansu ba su son yunwa, ba su son kishirwa, amma dan sabida bin umarnin Allah, domin Allah ne ya umurke su da su yi wannan azumin domin ibada ce, dan hakan ne kowa da kowa suke azumi. Amma a same ka kai babba da kai baka azumi, dan Allah menene wannan abun? Ka samu wata 'yar musulma babba da ita, yarinya baliga ta balaga, amma ka same ta bata azumi. Ba wani uzuri ba gare ta ba, irin uzuri na mata ko wani jinin al'ada ko jinin aihuwa, a'a, kawai banza banza kawai ita ganin dama. In ka tambaye ta wance dan me baki azumi, ba ta ke maka ba ta da lafiya ba, lafiya kalau take. Take to ai ni ban saba da yunwa ba kuma ban saba da kishirwa ba, in nake in yi azumi wahala zan yi.
'Yar uwata, wallahi ina miki gargaɗi da jan hankali da kashedi, ki ji tsoron Allah. Allah in yake mutum yayi abu, dole ne mutum ya bi wannan umarnin Allah, ya aikata abin da Allah yake nema a gare mu. Ba mu da wani zaɓi cewa wai a'a, ba mu iya yunwa, ba mu iya kishirwa, tunda Allah ya san halin da muke a cikin ai, kuma Allah shi ya fi kowa tausayi, kuma Allah ya san mu, Allah yake mu azumi, dole ne ba mu da zaɓi, dole ne mu azumi. Kaga a cikin watan azumin Ramadan a rana tsakiya kana wucewa kaga wani yana tafiya da biredi a hannu yana cin biredi. Kaga a cikin watan azumin Ramadan wajen masu sai da abinci kaga mutane sun zo sun zamna, ana nan ana cin abinci a cikin watan azumin Ramadan, wai sun zo sun sai abinci. Muna nasiha ga matan da suke sai da abinci a cikin watan azumi, ku ji tsoron Allah, kar ku zo kuna taimako ga waɗanda ba su azumi. In dai mutum lafiya ƙalau yake, kuma mutum ganin damansa ne kaɗai bai yi azumi ba, wannan bai kamata ba a sai da mai abinci, a bar shi ya wuni da yunwa. Idan ya rasa abin da zai ci, dole shi ne gobe ya wuni da azumi. Haka za ka samu wata mace ka ganta ko budurwa da ita yarinya ta balaga, amma ka ganta ba ta azumi. Tana tafiya da biredi a hannu, tana tafiya da fiya wata ruwan sanyi a hannu, tana tafiya tana cin wani abu a cikin watan azumi rana tsakiya. Saboda me? Saboda bata san me ake kema watan azumi ba, bai san ba me ake kema watan azumi ba wannan mutumin wanda yake cin abinci a cikin watan azumin Ramadan da rana tsakiya. Ya ku jama'ar musulmi, yin azumin watan Ramadana ya zama dole akan dukkan mutum musulmin da Allah ya bashi lafiya, kuma Allah ya gwada maka watan azumin Ramadan, kuma baka da wani uzuri, to dole ka ne kai wannan azumi. Muna so mu sani wane ne mutumin da azumi ya wajaba akan shi. Da farko, azumi yana wajaba akan mutum musulmi. Wanda ba musulmi ba, shi arne, wanda ba musulmi ba, to wannan ko yayi azumi ma Allah baya karɓa. Don me? Domin ba musulmi ne ba. In kana son Allah ya karɓa maka azuminka, da farko ka zama musulmi, ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah. To shi arne wanda bai ma yarda ba da akwai Allah ba, yake ya zo ya azumi, kamar mutum ya zo ya sallah ne ba arwallah, ai kun san Allah bai karɓa. To hakan ne duk wanda ya yi azumi kuma shi ba musulmi ne ba, bai yi imani da Allah ba, bai yarda da Allah ba, wannan bai da ladan azumi. Amma musulmi in yayi azumi Allah yana karɓa mishi. Kenan da farko, sharaɗi na farko, azumi yana wajaba ne akan mutum musulmi. Bayan haka mutum ya zama baligi wanda ya balaga. Ya zama baligi in ɗa namiji ne ya fara mafalki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi alqalam an thalatha, anin na'im hatta yastayqaz, wa anis sabi hatta yahtalim, wa anil majnun hatta ya'qil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mutum uku an ɗauke alƙalami a kansu, ba a rubuta musu zunubi. Na farko shine mutumin da yake barci yake kwana, daga lokacin da yake barcin an ɗauke alƙalami, ba a rubuta mishi zunubi. Duk abin da ya a cikin barci ba a rubuta mishi. Domin in kana barci hankalinka bai a kanka, baka san abin da kake ba. So da yawa in kana barci, in kai wani abu, in ka tashi aka gaya ma, aka ce ai wani a cikin barkin nan ɗazu ma kana magana, ɗazu kana ta wani surutai surutai, sai ka ce a ba kai ba ne ba. Domin lokacin da kake barcin baka san ba abin da kake. Anin na'im hatta yastayqaz, na biyu wa anis sabi hatta yahtalim, da kuma yaro kankani matashi, yaro ɗan ƙarami wanda bai da wayo, yaro ɗan shekara 8, ɗan shekara 6, ɗan shekara 3, ɗan shekara 5, wannan yaron ko ya aikata aiki na laifi ba a rubuta mishi zunubi, don bai zama mukallafi ba, bai zama baligi ba. Haka kuma yarinya ƙarama, ya shekara 3, shekara 5, shekara 8, ita ma ba a rubuta mata laifi ko ta yi abun laifi. Amma da ta zama baliga, ko da ya shekara 8 ke ta zama baliga, ko da ya shekara 9 ke ta zama baliga, to dolanta ne abun da yake wajibi akan duk wani wanda yake baligi, ita ma ya zama wajibi akan ta. Ya ake gane yaro saurayi ko kuma yaro ɗa namiji ya zama baligi? Da farko dai shine yaro ya fara mafalki, kamar yana saduwa da ɗiya mace. Kuma yaro daga cikin alamomi na ya balaga shine ya fara gashin hamata da kuma gashin mara, da kuma a ga yaron dai yanzu halin shi ya fara sauyawa, dai ya fara wani hankali hankali, duka wannan alamomi ne na ya balaga.
Kuma ita kuma yarinya ɗiya mace tana zama baliga daga ran da ta fara ganin jinin al'ada, jinin haila. Da ta fara ganin jini, to yanzu shikenan kin zama baliga. Ko da shekara 10 gare ki, in kika fara ganin jinin al'ada, jinin haila, to azumi ya wajaba akan ki yadda azumi ya wajaba akan ma'aifiyarki wadda ta haife ki. Kenan azumi yana zama wajibi akan musulmi balighi wanda ya balaga, aqil kuma mai hankali. Mai hankali. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake kuma mutanen da aka ɗauke musu alƙalami ba a rubuta musu zunubi, yake daga cikinsu akwai mahaukaci sai lokacin da Allah ya bashi hankali. Mahaukaci ko da an ce watan Ramadana ya zo, ko kuma mahaukaciya wadda ba ta da hankali, ko an ce watan azumi ya zo, in dai ba su da hankali, in ma ba su yi azumi ba, ba su da laifi ko guda a wajen Allah, ba su da zunubi ko dai a wajen Allah. Tunda hankalinsu ma ne bai akan su, ba su san abin da suke ba. Da ake suna da hankali da azumi ya wajaba a kansu, amma domin ba su da hankali shikenan an ɗauke musu alƙalami. Kenan mutum ya zama mai hankali, kuma mutum ya zama sahih, mutum ya zama mai lafiya. Ka zama mai lafiya ko da kana da hankali, ko da ka zama baligi, in watan azumi ya zo, in dai Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, to shikenan Allah yake faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah yake daga cikinku mutanen da ba su da lafiya. In Allah ya jarrabe mutum da rashin lafiya, ga watan azumi ya zo kuma ga ka baka da lafiya, kuma rashin lafiyar naka idan ka yi azumi zai kawo matsala babba, to nan Allah ya baka sauƙi, Allah ya ce ka aje azumin ka bari sai lokacin da kaga Allah ya baka lafiya sa'an nan ka yi azumin. Amma sai ka je asibiti likita a baka magani, clinic a maka magani, Allah ya baka lafiya. Hakan ke ma idan baki da lafiya a cikin watan azumin Ramadan, to an yi miki sauƙi, sai ki ƙididdige kwanakin da baki yi ba na azumi, bayan kin samu lafiya daga baya sai ki biya wa'annan kwanakin da baki yi ba saboda uzurin rashin lafiya. Au ala safar, haka kuma in mutum yana a cikin bulaguro, an yi mutum sauƙi. Mutumin da yake a cikin bulaguro, wannan addinin namu addini ne na rahama, addini ne mai daɗi, mai alkhairi. In mutum yana a cikin bulaguro a cikin watan azumin Ramadan, to an yi ma mutum sauƙi, mutum zai aje azumi ya aje ya huta. Tunda kana a cikin bulaguro baka san irin abin da zai biyo maka ba a cikin hanya ta bulaguron da kake a ciki. Amma ko da a yanzu alhamdulillah komai Allah ya kawo mana sauƙi. Ko ma ana bulaguro motocinmu suna da AC, suna da climatizer, akwai sanyi a cikin motoci. To akwai mutanen da suke iya yin azumi a cikin bulaguro, amma kuma mutum yana da zaɓi. In mutum ya ga zai iyawa ba a hana shi, amma mutum yana da zaɓi. In mutum ya ga kuma lalle balaguron nan da zan yi, ko a cikin jirgin sama ne zaka balaguro, ko a cikin mota ke zaka balaguro zuwa wani gari haka, in ka ga dama kana da zaɓi sai ka ce to tun da uzuri gare ni na balaguro sai in ajiye azumi, sai daga baya zan ramka wannan azumin saboda wannan uzurin da nake a ciki na balaguro na tafiya. Saboda addinin musulunci addini ne na tausayi, addini ne na rahama, kuma addini ne na alkhairi. Kenan mutum ya zama kuma mazamni kuma a cikin gida. Kenan kana cikin garin ku kaje an ce watan azumi ya kama na Ramadan, to dolan ka ne ka yi azumi. Ba ka cewa a yau ai an ce an ga watan amma ni dai ban gan shi ba. A'a, dole ne matuƙar aka ba da labari sanarwa aka ce an ga wata a cikin garin da kace, to dolan ka ne ka ini da azumi ka tashi da azumi kai kuma, dan sabida haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, kuma hakan Allah yake mana. In an ce an ga wata Allah yake kowa ya tashi da azumi, dukkan mutum musulmi gaba ɗaya maza da mata. Daga cikin abubuwan da ake so wajen mace, ita ma ta zama mace musulma, kuma ta zama baliga, kuma ta zama mai hankali, kuma ta zama tana da lafiya. Sannan kuma ya zamanto mace tana cikin tsalki, a cikin tsalki, tunda mata so da yawa a cikin kowane wata al'ada tana zo musu. To ko da cikin watan azumin Ramadana kike, in dai al'ada ya zo miki, jinin haila in ya zo, to mai al'ada wadda jini yake nan yake fito mata a hali yanzu ba za ta yin azumi ba, don saboda jinin al'ada yana daga cikin abubuwan da in suka zo ma mace an ke ta aje azumi sai in ta gama.
Da kuma jinin nifas, jinin aihuwa, jinin biki. Kenan mace ta zamanto ta tsalkaka, ba ta nan ga ganin jinin al'ada, jinin haila, kuma ta zamanto ta tsalkaka, ba ta nan ga ganin jinin biki, jinin aihuwa. Ko da a cikin watan azumin Ramadana cike, in dai kina nan kina ganin jinin aihuwa, jinin biki, ko kuma kina nan kina ganin jinin haila, to shikenan ba za ki yin azumi ba. Sabida mi? Sabida jinin al'adan da yake ne yake fito miki, sai in ya ɗauke, in ya tsaya, sa'annan sai ki ƙididdige kwanakin da baki ba saboda al'ada, daga baya sai ki biya waɗannan kwanakin, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kunna nu'mar bi qada'is sawm wala nu'mar bi qada'is salah. Take a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun zamanto mu mata idan muna jinin al'ada in ba mu yi azumi ba, to daga baya za mu ramka wannan azumin da ba mu yi ba saboda jinin al'ada da ya zo mana. Amma ba a cewa mu ramka sallah, ba a biyan sallah saboda al'ada ya zo ma mace take, to duk sallolin da bata yi ba saboda jinin al'ada za ta biyan wa'annan salloli. A'a, ba a biyan sallolin da bata yi ba saboda al'ada, amma ana biyan azumi ne wanda ba a yi ba saboda al'ada. Muna kira ga uwayenmu mata waɗanda so da yawa a cikin watan azumin Ramadan saboda jinin al'ada da ya zo mata ba ta azumi, wata sai ka ganta tana tafiya bisan hanya saman titi tana da fiyawa ta a hannu tana sha a cikin watan azumi da ranar tsakiya. In ka tambaye ta dan me take, a'a laruran mu ta mata ta zo mana, jinin haila ne ya zo mana. A'a, ko da larura na al'ada ya zo miki, in zaki shan ruwa yana daga cikin ladabi, tunda mutane dukkansu suna azumi har da yara ƙanana, ki samu wani wuri ki ɓuya ki sha ruwan tunda jinin al'ada da ya zo miki. Ko kuma in zaki cin abinci ki samu wurin da zaki ɓuya ki ci abinci, amma ba ki zo saman hanya kina tafiya kina ƙetaren mutane kina shan ruwa. Kowa wani in ya ganki bai san al'ada ne ya zo miki ba, wani sai ya ke kai wance ashe da na ɗauka mutum ne ƙwarai ki, ashe ko azumi ba ta yi ma, ba ta azumi wallahi. Ke ga wannan sai ya kawo miki cikas, ya kawo miki matsala. Nan za mu dakatawa saboda lokaci ya kai, inda muka samu daidai da mu da ku dukkan Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu alkhairan da suke a cikin wannan kwanaki masu albarka. Kuma wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya sa albarka a cikin wannan tasha, ma'aikatan su gaba ɗaya Allah ya musu albarka duniya da lahira. Kuma da kuke kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, Allah ya muku albarka duniya da lahira tare da iyalanku. هذا ما عندي وبالله التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة
الجسور.